صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعجل فرجهم. To, بسم الله الرحمن الرحيم. وأما خوف وكراهية المتوسطين للموت. Amma tsoro irin na matsakaitan mutane. Matsakaitan mutane ba wurin tsawo ba, ba gajere da dogo da matsakaici ba. Matsakaitan mutane wajen imani. Matsakaitan imani na ƙasa da na tsakiya da na ƙololuwa. To wanda suke matsakaita, ay alladhina la yu'minuna bi alamil akhirah, wayanda ba su san imani ya zauna masu na imani da ranar lahira ba. To me ya sanya? Ya ce fali anna qulubuhum in shaddat ila ta'amirid dunya, domin zukatansu sun jawo zuwa raya duniya. In shaddad ma'ana sun binnan, sun binnan, sun miƙu ko sun jayu zuwa ga raya duniya. Wa ghafalat an ta'amiril akhirah, sun gafala daga raya lahira. Wala hadha la yargabuna fil intiqali, don haka ne ba sa buƙatun su ciru min makanin fihi al-umran, a wurin da yake akwai maraya. Maraya shine garin da ya rayu, wurin da ya ci gaba. Ba son su bar inda yake ci gababban waje. Wal izdihari, da kuma ban san me zan ce ma, ana ce mashi prosperity da turanci. Menene izdihar da Hausa? Izdahara, bunƙasa? Eh? Sai a ce ya bunƙasa. Prosperity da turanci me za a fasara shi da Hausa? Bunƙasa ko yalwata. To shi ke duk abin da aka fahimta dai haka ne. Shine izdihar, abu wato ya zama ya nan, akan ce ana ba ƙasa fatan ci gaba da kuma yalwan arziki ko wani abu kama da haka, shine izdihar. Ila makanin fihi damar wal kharab, mutum ya tafi wurin da yake ba zai so ya tafi wurin inda yake damar ba, wato abin da yake halaka, damararre, an dammara shi. Mutum ba zai bar inda yake raye ba ya ce cikin kango ya zauna ko yawwa, ko kuma yana cikin birni ya tafi cikin daji. Mutum a hankalce mutum baya son wannan, bisa fidira mutum baya son wannan. To shi sa mutum bai san lahira. Inda a ce ya raya lahira shi, to zai je na son ya tafi lahira da cikin sauƙi. Kamar shi imam ɗin, ai imam ya ce ina maku ban kwana, zan tafi zuwa mazauni na har abada, na roƙon kyakkyawan addu'o'i daga gare ku. Asta'adhinu min al-ikhwati wal akhawat, usafir ila maqarri al-abadi wa ana atlubu ko mubramin ne fi du'a'ikum, wani abin kama da haka cikin wasiyansa ya faɗi wannan.
محمد وآل محمد.
Mun faɗi wani malami kuma wanda ya ce goban ya gama almajiransa, ya ce goban Allah kai mu giwa za ta faɗi nan bayan gari, wata babbar giwa za ta faɗi bayan gari. Mutane suka yi ta murna, sun san malam bai gaya masu abin da ba haka ba. Kawai gari ya waye, mutane suka yi sammako zuwa makabarta, sai suka iske ana ginin kabari. Malam ɗin ne ya yi su, shine giwa. To ya gari giwa ta faɗi, ce gobe da safe giwa za ta faɗi. Ka gani akwai bayan Allah. Shi ne ake gaya mana wannan ɗan uwa da ya rasu, Malam Isa ɗan Dagoro, bawan Allah. Ashe duka kwanansa ɗaya ma a asibitin. Shi ke gaya ma matarsa, wance ni fa ba zan koma gida ba, ga Imam Hussein nan ya zo. Aka ce mata tana ta kuka, ka ba faɗin haka nan. Malam ce Allah ba koma ga Imam Hussein gashi nan ya zo. To ka gani malam, kaga ai wannan ayan dace. To wannan shine nasara. Wanda bai fahimci nasara ba, wannan ita ce nasara. Wanda yake fahimtar nasara wani abu daban, to lalle bai fahimci nasara ba. Wannan ita ce babban nasara. Ƙaramin nasara kuma shine tabbata addini. Kana na addini tabbata, to ƙaramin nasara kenan, amma babbai ba. Tunda yake in addini ya tabbata, akwai wasu wanda da su aka gwagwarmaya tabbatar da jamhuriyar musulunci ta Iran, daga baya sun juya baya.
Sun zama wani abu daban kuma. Wasu ma suka zo suna faɗa da abu da su aka gina, amma suna zo suka zo suna faɗa da abin da suka gina da hannayensu. Ai kaga an samu rukushi ko? To babban nasara ita ce wannan. Ƙaramar nasara shine tabbatan addini ya tabbata. To an samu abin. To me kafi so, babba ko ƙarama? Duka muke so, duka. Duk muna son nasarorin duka, da babban da ƙaramin duk muna so. Ka gani. To kaga wannan ai kaga ayan dace shi da ɗan. Insha Allah. Kama zakara zalika Abu Zar al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Abu Zar ya faɗa ma mai neman wannan bayani wajensa. Wa hadha aidan natijun min naqsin fil imani, kuma har wa yau abin da ya sa muke tsoron mutuwa saboda ƙarancin imani. Muna da ƙarancin imani. Da muna da yalwan imani to da mun riƙa ganin komi yadda yake. Yadda yake ba lalle ba sai da ido ba. Ba lalle sai mutum ya ga ko mala'iku ko ya ga wata mu'jiza ko wata karama, abu ne wanda Allah ke sa a cikin zuciya. Mutum zai yana wata irin rayuwa cikin duniya, shi yana rayuwa tare da mutane, amma inda shi ya sa gaba daban, zuciyarsa da ta sa gaba daban, yadda yake jin abubuwa ko ke ganin abubuwa daban da sauran yadda mutane suke gani. An lura ai. To shi ne. Wal itmi'inan, da kuma natsuwa. Wa amma idza kana al imanu kamilan, amma idan imani ya zama cikakke, aka zama cikar imani, fala yasmuhu al insanu nafsi an yashtagila bi umurihi dunyawiyya al munhatta. In dai imani ya cika, to ba da za a yi mutum ya sariyar da kansa, ya shagaltu da al'amuran duniya ci bayayya ko koma baya, wai ga fal an bina il akhirah, ya rabkana daga gina lahirarsa. Ba da za mutum ya rabkana daga ginin lahira in yana da imani cikakke. An lura ai. Sai balansi, yana gina lahira, yana gina duniya, yana gina duniya, yana gina lahira. Haka ake yi. Ba tattara ake mutum ya ce to shikenan in dai duniya ta samu to duk abin da zai faru lahira ma ya faru. Shikenan. Wasu ma sun yarda su ji kunyar lahira. Eh mana. Wani ya ce a bashi na gobe da Allah. Ina mai bashi na gobe da Allah? Shi ke in an tashi gobe ya ba da. Ko ina ya gansu, ko da me zai tashi ba sani ba. Ya ɗauka kila da tarkacensa da su zai tafi ko? In kuma mukami ne da shi zai je, yana zuwa in janar ne sai asara a ce maraba janaral. Ko? Yassa. Yana magana a cewa yassa. Ta ɗauka haka ne, zai ɗauka haka nan ne. Eh, ce ka bari sai gobe, sai lahiran baka. Ko wani lokaci aka yi waƙi nan wasu suna dukan yan uwa, suna cewa ku Allah naku ya zo ya ƙwace ku. Ina Allah naku? Ku kira Allah ya zo ya ƙwace ku. Kuma suna sallah. To ka gani malam. Wa mulakhasul kalami, takaitacciyar magana, anna kullu hadhihi alwahsha wal karahiyya wal khawf. Duk wannan ƙi da muke ma mutuwa da kewata da muke gani da tsoro da muke ji, takunu natijatu butlani a amalina, saboda bacin ayyukanmu. Ayyukanmu ba su yi ba. Da aikinmu yayi da mun samu imani, da imani ya samu da ba mu jin tsoron mutuwa. Saboda aikinmu bai yi ba ne. Muna yin aiki haba'an mansura, mun yi kaman ba mu ba, ko mu yi mu dawo mu bata, ko tun asali ma bai yi ba, saboda bai cika sharuɗan karɓa ba. Ayyukan ba su cika sharuɗan karɓa ba tun farko, ko kuma sun cika sharuɗa kuma sun karɓa amma daga baya mun ɓata. Mun ɓata aikin mu da riya, ko mun ɓata shi da wani dalili. Shi ya sanya sai imanin sai ya ragu. In imani ya ragu shikenan sai ya zama mutum yana jin tsoron barin duniya, yana so ya tafi lahira. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya rasulullahi, ni fa na samu natsuwa. A me alamun natsuwanka? Ya ce, ai yan cikin kunne na ji nake kaman ga wutar jahannama nan ana hurawa, ina jin yadda ake rura ta, kuma ina ji cikin zuciyata ga ni'imomin aljanna nan ina ta kai da kawo a ciki. Ya ce, laqad amanta falzam, imaninka ya tabbata, ka tsaya a inda kake, kar ka koma baya. To ka gani.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To ka gani fa.
Shine an ce ya kasa gane shi ne da ya ce, ya Rasulullah, ni ne mutumin nan na bara da na zo na gaishe ka. Ya ce, to me ramar da kai? Ya ce, yaƙini. Ai ban gane ka ba, duk ka zama wani iri daban. To ka gani. Allah ya taimake mu. Wa'ijaji sulukina, sulukin mu ya fanɗari, ya karkata, iwajja ya karkace. Wa mukhalifatina li maulana, kuma mun cika saba ma Ubangijinmu, muna saba ma Allah da yawa. Fihi na anna lahu, fihi na annahu idza kana nahjuna sahihan, tunda ya zama na inda a ce tafiyan mu daidai take. Wa kunna naqumu bi muhasabati anfusina, kuma muna binciken kawukanmu kwakwaf, muna mata binciken kwakwaf. An lura ai dan so to da yawa mutane sun fi binciken jarinsu. Jiya an je kasuwa an dawo, me aka rasa, me aka samu, wanda suka aika ya dawo, me ya zo da shi, ko yawwa me ya ragu. Hatta ma akwai wanda ke ya ce mana wai shi ɗan kasuwa baya yin cefane sai ya ci riba, ko cikin riba yake cefane, in bai ci riba ba to ran nan sai dai mutanen gida su yi haƙuri, maneji za a yi, ko sai in dai ci riba ne sannan, ko zai yi kyauta, ko zai wani alheri, ko zai wani abu, to sai ya lissafa ya ga me ya ci ko me zai ci, me zai shigo, to sai ya fitar da wani abu percentage a cikin duki. Wani ke gaya ma haka, ban sani ban tun ba ɗan kasuwa ba ne. Haka ne ba haka ba ne, ban sani ba, amma dai an ce haka suke da yawansu, amma ba duka ba, ko kar mu zalunci wasu, ba haka, wasu ba haka suke ba. To shine, to mun fi kula da muhasaban kawukanmu da dukiyoyinmu, muna bincike, mu dudduba wannan, mu duba wannan, mu gyara wannan, mu kokkofa wannan, mun fi bincikensa. Ya ce wa kunna naqum bi muhasabati anfusina lamastawhashna, da ba mu ji kewan barin duniya ba, da muna binciken kawukanmu, to da ba mu ji kewan barin duniya ba. Min al-hisabi, daga yin hisabi yawmal qiyama, li'anna al-muhasaba hunaka adila, don baya da za a yi ka ji tsoro tun da za ka je wurin adali ne. Kana jin tsoron adali ya zalunce ka? To Allah adali ne, ba zai zalunce ka ba. To don me kake jin tsoro? Ka je ka kai abin da za a auna mana. Abin da za a kai a auna din ne akwai wiwi ciki, akwai koken. To kaga ya za a yi custom, a bari custom ya gani ko immigration ko yauwa, akwai koken, akwai binnan heroin, duk an kwasa da yana nan ciki, an kunshe, za a tafi da shi, ko ma a tafi da shi shikenan. To ya ka gani malam? To shi yasa ba mu son kamar mutum zai zo kan iyaka, ya baro kan iyaka zai zo kan iyaka ko airport, yana tsoron a haura jakarsa. Shi ne la'annar muhasaba hunaka adila, don can hisabi bincike can wannan adalci ne, ba wanda zai zalunce ka ko ya ƙara maka abin da baka yi ba ko ya rage maka abin da kai, babu. Wal muhasibu yakunu adilan, mai lissafin kuma adali ne, mai lissafin adali ne. To tsoron me kake ji? Fa hawfuna min hisabi li ajali su'i amalina, me yasa muke jin tsoron a bincika? Saboda mugun aikin mu, miyagun ayyukan mu za mu kai. To ka gani, da ajali su'i amalina wa tazwirina, da 419, tazwir 419, jabu shi ne tazwir. Zawwara yayi 419, yayi ya kawo jabun abu. Ana cewa jabun kuɗi ko? Yau to za mu je da jabun kaya. Shi ne wahatiyalina. Yau to shi ne ya fi kama da 419 da ma ihtiyal ne. Ihtiyal shi ya fi kama da 419. Ihtiyal wato mun ɗauka yadda muke wayau nan da hikimomi, mutane kasu gano ko kaza za mu sayar mu algushu ko shi ma Allah muka yi haka nan duk ba matsala. Shi ma muka yi algushu, muka yi ɗan tankwara kaza, muka yi abu kaza, shi duk daidai ne, haka muke ɗauka. An lura ai. A shi Allah gwa da gwa ne, gaskiya da gaskiya ne. Kamar nan yadda ya baka, ya ce maka abin da ya zo ya aiko maka da manzo, kuma manzon nan aka sifanta shi da nasirul haqq bil haqq, mai taimakon gaskiya da gaskiya, baya gwamawa da wani abu ko ya maka wayo ko ya maka danka yadda gaskiya ga ta nan kuru-kuru. In kana so ka saya, in ba ka so ka bari, shikenan. Fa man sha'a falyu'min, fa man sha'a falyakfur, khalas.
To haka ne, to can ma haka ne. Walaysa min ajalil muhasaba, ba dan tsoron bincike muke jin tsoron zuwa lahira ba, muna jin tsoron kayan da za mu kai ne. Ya cewa me ce ma Yahudawa, fatamannawul mauta in kuntum sadiqina, ko walan yatamannahu abadan, sai ce mi bima qaddama da aidihim. Me qaddama da aidihim? Ayyukan da suka gabata. Ba su son su mutu. In ku mutanen Allah ne, ku ce ku mutu. In mutumin Allah ne ya ce ya mutu. In ku mutanen Allah ne, ku gurin ku mutu. Ce a san ba za su taɓa gurin mutuwa ba, saboda abin da suka san sun aika. Ya gani? To shine fafil kafi a sharifi nisbatan ila al-imam Musa ibn Jafar alayhi salam qal laysa minna man lam yuhasib nafsahu fi kulli yawm. Wanda baya binciken kansa kullun kullun baya tare da mu, ba namu ba ne. Da na san ko kamar muna irin wani abu kama da wannan ko da can shekarun baya akwai wata takarda haka da aka fito da ita. Mutum zai bincika ya ga cewa ya yi sallan wajibi, ya yi zikirori, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, inda ya sai ya sa tik kullum, sai ya sa tik, inda bai ba kuma sai ya nemi gafaran Allah, ya nemi taimakonsa, ya ƙara ƙaimi, ya ƙara himma. Da na jin takardar ma duk ta ɓaɓɓace yanzu, wani ma bai san inda tashi take ba yanzu, da yawa ba su san inda tasu take ba, kuma duk an saya. Akwai wanda bai sai wannan takarda ba. To tana ina? To yanzu duk da ka ake, ko kowa ya zama kwamfuta, yana kiyaye abin da yi. To ka gani, da muna yi, amma yanzu lalle an bari. To shi ne. To Allah ka datar da mu. Fa in amila hasanan istazada Allah, idan ya aiki mai kyau sai ya nemi ƙari daga wajen Allah ta'ala. Wa in amila sayyi'an, in yayi mummuna, istaghfara Allah minhu, sai ya nemi gafaran Allah daga wannan aikin, wa taba ilai, kuma ya koma ga Allah ya tuba. To haka ya kamata. Walau ta'ammalna muhasabata anfusina, da a ce mun ɗauki nauyin binciken kawukanmu, lama wajahana su'uba fi mawqifina yawmul hisabi, gaskiya ba za mu fuskanci wata matsala ranar alkiyama ba wurin hisabi. Nan ya kamata mu hisabi. A cikin ruwaya cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku binciki kawukanku kama a bincike ku. Ka gani? To shine wala ma dakhala alaina al-khawf wal faza'u, da ba mu ji tsoro ba da firgici. To haka za kullul mahaliki, haka nan kuma dukkan abin da yake mai halakarwa da ba mu ji tsoron sa ba. Wala mawaqifi, da wuraren da za a tsaya, wuraren tsayawa ne, sawa'un barzahu ne da za a zauna cikin kabari a rayu nan ciki shekaru da yawa har lokacin da za a hura ƙaho, ko kosar da za a hura ƙaho ne a miƙe tsaye cirko cirko, ba wanda ya san inda za a yi, maza da mata, cirko cirko, gabas za a yi, yamma za a yi, kudu za a yi, arewa za a yi, ba wanda ya sani. Ana jira, ana jiran a ce ku taho, ta sa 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 kamar ruwa ya kwararo, duk a tafi wurin hisabi. Ba a gani ta je a aje mizani, ga mutum na tafiya, in ya waiga nan dama sai ga aikinsa shirin, bai ganin ko ina. In ya waiga nan ga aikinsa shirin, bayansa aikinsa shirin, gabansa ga hisabi, aikinsa na biye da shi, shi kayansa, shi kayansa ne. In ya zo airport da jakunkunansa, wa ya ci ko jakunan, wa ya ɗauko? Shi kenan. Ka gani, ya zo da kayansa shirin, ga yanan dama da hagu da baya suna biye da shi. To shi ne, ga mutanen da, ga na ƙarshe, ga mutanen farko, ga na ƙarshe. Duk kasan wanda suke cikin ƙasa sun fi na bisa ƙasa yawa yanzu, wanda suke kwance ƙasa sun fi na wanda suke doron ƙasa yawa. To ko duk mutanen da ka sani za a tayar, duk mutanen garinku ko mutanen ƙasar da kake zaune aka tayar da su, sai a ce da na wata ƙasa ma da na da kuma wasu ribɗa-ribɗa, wasu matsakaita, ga sunan baƙaƙe da farare da maza da mata, kuma ba a macewa da kowa, an san kowa. Wani ya tambayi Imamu Ali ya ce, to ya Allah, ya amiral mu'minina, To ya za a yi duk Allah ya mana hisabi duk gaidi yawan mun haka ro ya ce kamar yadda ke arzuta ku.
Salawatu
Yadda kuke ci kuna sha ba wanda ya damu da wani.
Muhammad.
Yadda ke arzuta ku. Akwai wanda yake tare ma wani wata hanyar neman abincinsa ko wani abu. Kowa na wurin nema, kowa ya san me zai. To haka yake. To haka zai muku hisabi. Wani abu ne mai wahala ga yanayin arzuta ku ga abu na alama zahiri. Kowa ya fita ya san inda zai samu. Kwari da dabbobi da kowa yana ci yana sha yana rayuwa. To haka nan zai muku hisabi. Duk yawan. To ka gani malam. To ka gani. Allah sa mu dace. Masalan idan tahajta fi hadha al'alami siratan nubuwa, in ka kama hanyar tafarkin annabta a wannan duniya, wa tariqal mustaqima lil wilaya, da kuma hanya miƙaƙƙiya ta wilaya, wilaya da Ahlul Bait alaihim salatu wassalam, abin da mutane ke gudu kirkiri abin da ya rabo ne. Ci wani ce ma ina jin ko Imam Sadiq ke tambaya ke ce masa wannan abin in fita in tallata ma mutane su zo, ya ce a ƙyale su, wanda Allah ya sa yana da rabo so zai zo a yi da shi, wanda ba ya da rabo kuma ke a shi ya ji shi da rashin rabonsa. To ka gani malam, ya ce al'amarin mu sai mai tsarkin haihuwa, sai mai tsarki, sai dan halal, mai tsarkin tsatso. Al'amarin mu sai mai tsarkin tsatso. Wanda ba gamje-gamje ke da yaye-yaye da kwashe-kwashe. Ko ka gani. Allah samu dace. Walam tanharif an mahajjati wilayati Ali bin Abi Talib, baka fanɗare ko ka karkace daga wilaya daga Ali dan Abi Talib ba alaihi salam. Walam tanzaliq aqdamuka, kafafunka ba su darje ba. Lama kana alayka ba'sun hina ijtiyazika ala sirat yawm al-qiyamah, baka da matsala ranan ƙetare sirati indai kana da wilaya da Ali dan Abi Talib. To ai shi ne zai zauna yana ana awon yana ana wucewa, shi ke ba da takardan abin nan, ciro rasidi ya baka. Ko ba ruwa ila yajuzu ala sirata illa man lahu jawazun min Ali, haka yake a ruwaya, ba wanda zai wuce sai wanda ke da rasidi daga Ali, sannan ya taka ya wuce.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Sai wanda ya zo da rasidi get pass, to sai ya zo ya wuce. Kaga ba shine siradin ba ma kenan? Yawwa. Tun an zo wurin shiga kuma ya ce hadha laki wa hadha li, sai ke wuta ga naki ni kuma ga nawa. Sai ba qasimul jannati kenan, qasimul jannati wan nari, ga naki ga nawa, haka zai raba, ce wannan sinan wannan sinan. To ka gani malam. To amma dai wannan tabarki yana da tasgaro, bai da kasuwa sosai, bai cika kasuwa ba, sai ga masu rabo wanda Allah ya rabotar suka yi amfani da hankali. Wani lokaci mutum yakan aji hankalinsa ne ya bi son zuciya ko ya bi al'ada. An lura ai. Sai mutum ya aji hankalinsa, ga abu ya tabbata haka yake, amma sai ya ga cewa dalilin shi ba haka zai ba. Shi wani ana magana akan wulayan Imam Ali da ahalin gidansa da kuma matsayin waɗanda suka yi masa abin da suka yi masa. Sai ce ai wannan magana ba za ta taɓa yiwuwa ba, ya za a ce haka? Sai a ce ai yana nan cikin littafin tafsirin kaza. Sai ce ai ko ina da shi. Sai ce ya ɗauko aka buɗa sai ya gani. Yanzu in na yadda da wannan zan bar waɗancan? Kai la yakun hadha abada. Sai rufe littafin, zai ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wanda rashin hankali ne ko rashin rabo? Wato ka gani ya buɗa ya gani, ce yanzu in na yadda da wannan shikenan kuma sai in bar wancan. To shikenan. To shi kuma wani sai mahaifinsa malami ne na karantarwa. Na ce mashi, na ce ka bar mutanen nan, ba na san ka tare da mutanen nan kaza. Ya ce to ai baba mun sha karanta nan kai ke cewa kaza kaza gashi gashi da sauransu, ka sha yin bayani.
Matsayin mutane ne ce, ya ce a ina ne maka wannan bayani? Ce a cikin littafi kaza. Sai ce ɗauko, sai ya ɗauko littafin ya buɗe ya duba. Ya ce duk da haka nan ɗin, duk da haka gaban su kawai. To duk da haka ɗin. Allah sauƙi. To yayye wanda ya ce in dai aljanna da ceton annabi za a shiga, shi bai san ceton aljanna, ya fasa, ba zai shiga ba. In dai sai annabi ya yi ceto za a shiga aljanna, shi baya buƙata aljanna. Kai dai rabe da mutum kawai, mutum dan adam in ya zautu to ya fi doki zautaccen doki. In dai da ceton annabi za a shiga aljanna, to ya fasa shiga aljanna. To na kwanan nan ma ba yayi wanda ya tada ƙuran nan ya ce bai son ceton annabi, ya zai ceton annabi, ba ya buƙatar ceton annabi. Ai dan adam malam kai, Allah sauwaƙe. To shi tafarkin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib shi yafi komi wahala, shi yafi komi wahala, saboda shi Imam Ali gaskiya ne, su kuma mutane ba su son gaskiya, mafi yawan mutane ba su son gaskiya. To shi ne la'anna haqiqatas sirati hiya sura al-batiniyyah lil wilaya. Menene sirati? Takamaiman sirati ma shin ya ce yadda yake cikin zuciyarka, siratin yana cikin zuciyarka, shine wilaya da Imam Ali. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi matsayin Imam Ali ba ɗaya ba ba biyu ba, wurare da yawan gaske, kuma ya shahara, kuma yana cikin littattafai, kuma mutane sun sani, malamai sun sani. Ai na gaya muku wanda jikansa ya tambaye shi, ko babban mutum ne a nan ƙasa, jikansa ya tambaye shi, suna ɗan wasan jika da kaka, ce kaka da gaske ne Ali ɗan Abi Talib shine kaza wannan kaza kaza? Ya shuru ya kalle suna falo, ce taso, sai ya shiga uwar ɗaki da shi, sai kulle ɗakin, ce wallahi tallahi Ali shine sahihin halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shine kan gaskiya, amma kaka ce ni na gaya maka, karka ce ni mun da ka ji.
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
In ka tambayi yan ɗariƙa, in za su gaya maka gaskiya, musamman na Tijaniya, in za su gaya maka gaskiya, me ma'anan tarbiyya da ake shiga? Mutum ya kulle ɗakansa a ɗaki, ta zikiri, ya ta ibadodi daban-daban daban-daban, sai a ce ai yayi wusuli, ma'ana ya kai inda ake so, sai a ce shikenan wannan shi ya samu. To kamar an yaye shi kenan. To menene inda suke kaiwa din? Suna kaiwa ne akan cewa halifan manzon Allah na haƙiƙa shine Amirul Mu'minin Ali, amma kar ka faɗa. Sai bar abinsa cikin zuciya, yana nan da wulayansa da Amirul Mu'minin Ali, amma zai ce maka wane da wane, amma da baki, zuciya kuma yana ganin Ali. Saboda in ya faɗa almajirai za su watse, muridai za su watse, dan tagomashin da ke samu zai rasa. To a gani shi ne wannan tarbiyya. Ka tambayi masu tarbiyyan kai, sai dai sun canza salo, amma dai ni salon da aka inda suke kenan, in sun canza salo kuma ta iya. To kaga mutane sun sani. Kama warada fil ahadith sharifati, kama yadda zuwa cikin hadisai ingantattu, anna Amirul Mu'minin alayhi salam huwa siratu. Amirul Mu'minin shine siratin, shi za a taka a tsallake, shi za a zama yana da hadari, hadari na da hadari, shi za a taka a tsallake. Wa fi hadisin akhara nahnu Siratul Mustaqim. A cikin wani hadisi ya ce mu ne siratul lahil mustaqim, wanda ya bi ta kanmu ya dace.
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Wa fi ziyara al-mubarakatil jami'a, a cikin ziyarar nan mai albarka, ziyarar jami'a al-kabira babban, antumus subulul a'zam, ku ne babban tafarki, was siratul aqwam, ku ne miƙaƙƙen tafarki na Allah. Wa man kana ala hadha sirat mustaqiman fi harakatihi, wanda ya zama akan wannan tafarki yake a motsinsa, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, ba abin da zai sai ya tuntube su, Me suka ce, me ya kamata ka yi, sawa'un a aƙidanka ne, ko a ibadanka ne, ko a mu'amalanka ne, ko a adab ɗinka ne, ko ma menene koyarwarsa kake bi kake tafiya a kanta. Walam yattarib qalbuhu, zuciyan bata raurawa ba, lamattarabat aidan aqdamuhu ala sirat, kuma kafafunsa ba za su yi raurawa ba ranar alkiyama akan siradi, fil hayatil akhirah, a rayuwar lahira. Wa inna ma yajtazuhu kal barqil khatifi, zai wuce kaman walqiya. Wasu mutane za su wuce siradi kaman walqiya, falau sun wuce shi, sai a gansu can gefe, falau sun wuce. Wayansu kuma za su wuce kaman doki mai gudu mai sukuwa, wayansu kuma kaman yadda ƙarfan mutum ke gudu, haka za a ga faffaffaff sun zo sun wuce. Wayansu kuma su tsallake jina-jina, saboda shi siraɗin bayan an shimfiɗa shi, shi siraɗi shi ne kaman kwalbati. Nan inda muke nan misali wurin inda sikeli yake da awon ayyuka, in an gama aiki sai a ce to a taka a tsallake. In aka tsallake can shine aljanna, nan ƙasa kuma jahannama ce. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Ita jahannama tana nan. To su kuma mala'iku suna tsaitsaye da gefe da gefe haka, suna da kalalib. An san kullab, jam'u kullab shine jam'in sa kalalib. Idan muna da mangoro ko wani abu muna so mu ciro shi ba tare da mun hau ba, akan ɗaura ko lauje, makata ake cewa yawa, sai a haka sai a jawo sai faru. To duk suna da wannan abun. Nan gefe wayannan mala'ikun su masu abin nan ne, mutum ya zo wucewa sai a ga wannan bai dace, matsalo shi sai ya kasa ya fada illa wariduha, kowa sai ya bi ta kan wuta ya wuce. Suna nan kuma gefe suna cewa rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar. Wayannan kuma suna duba kamar yadda ake tsince tsakuwa a cikin wake ko wani abu, ko yadda ake misali tsince ɓataccen abu cikin gyararre, suna sa makata sai a gurgu sai ya ƙasa, shi kenan. To shi wuta kenan wannan. Wa in minkum illa wariduha. Mala'iku nan na ta addu'a, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim sallim. Ko ka gani malam, wannan shine siraɗin. To sannan kuma sai an lunka dare kamar sau bakwai duhu, sai an lunka dare kamar sau bakwai, duhun dare sau bakwai. Sannan kuma yana da kaifi kamar reza, bisa shi kuma za a ga a wuce. To ka gani malam, wannan ba aiki ba ne, aiki da jira mai gona. Duk an shagaltar da mutane, mutane duk an shagaltar, mutane na ganin aikin da ke gabansu kawai kilo, ya za a samu garin kilo, garin kilo, ciki ciki ciki, ya zan in auras, ya za ɗana yi karatu, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Aikin kenan, lissafin ke, hisabin kenan. Wannan shi ne hisabin mu, hisabin mu kenan ko yanzu. Hisabin mu shi ne ya za a yi ɗana yi karatu, ya za a yi in samu kaza, ya za a yi in aurar da 'ya'yana, ya za a yi kaza. Hisabin kenan, shi kenan. Ya za a yi yanzu an ci na safiya, za a yi a ci na rana, hisabin kenan. Amma duk wannan an manta da shi, kuma yana nan aje yana jira, yana nan. Duk wanda ya ta yau zai gani, wanda suka tafi jiya sun gani, wanda ke kan hanya yanzu suna kan hanya, za su je su iske. Amma tunanin kenan. Allah sauke. Faman kana ala sirati, faman kana ala hadha sirati mustaqiman fi harakatihi fil hayati. Ina karanta wannan ko? Eh. Wa haka za idza kanat akhlaquhu tayyiba. To nan kuma shi ma wani abu ne, sai magana akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u a dunkule shine zama ba mai kuka da kai, kuma kowa yana murna da kai. Shine alaman kyawawan ɗabi'u kenan, kowa na murna da kai. To shine idza kana akhlaqu tayyiba wa malakatuhu, abubuwan da ke gangarwa daga jikinsa, malakat kenan, abubuwan da ka mallaka ga jikinka na ayyuka suna gan kamar yadda kake kyaftawa haka alkhairi yake gangarwa daga hannayenka, kamar yadda kake numfashi Haka tausayi yake gangarwa daga jikin ba tare da kayi niyya ba. Sai kayi niyya kake numfashi ko sai kayi niyya kake kyaftawa. To haka nan ya riga ya zama malaka, saboda numfashi da ruhi sun zama malaka ne. To haka nan ayyukan alkhairi da kyawun abubuwa suke gangarwa daga mutum, sun zama malaka. Yana yin su bai ma san yana yi ba. Shine idza kan akhlaqu tayyiba wa malakatu adila nawraniya, adilin abu madaidaici, ma'ana matsakaici, kuma wanda suke masu haske, lakana fi ma'amanin min zulmatil qabri wa wahshatihi. To wannan zai bashi dama ya samu aminci daga duhun kabari da kewa kabari. Duhun kabari da kewa kabari. Kuma lalle mutum ko ba a ce masa kabari na da duhu ba zai sani, zai san cewa lalle kabari na da duhu. Ka gani? Kamar yanzu wannan yadda ake sanyin nan, yanzu mutum ya shiga ɗaki ya kulle ya tattoshe ko ina, kuma sai aka ɗauke wuta, an yi tashi ko tafin hannunsa ba ya gani. To kaga wannan fa a cikin duniya kenan. To in kuma cikin ƙasa ne fa, aka tsaga ƙasa aka sa mutum, ga ƙofa na mala, ga wata sauran huda nan, tap, sai a jefa ƙasa. Miƙo fogen nan, miƙo dan wannan, sai a liƙe nan, ga ɗan kaskon nan a makala, sai a makala, sa itace nan, sai a yaɓa ƙasa. Shikenan an rufe, sai a ce a turo busassa, sai a turo busassa ƙasa, sai a rufe. Shikenan, shikenan. To kana wani duhu kake tsammani kuma? Wani duhu kake tsammani? Cikin kwana 3 duk wani abu mai tafshi a jikin mutum ya tashi aiki. Idanu sun tsiyaye, hanci ya yi kaman tumatar ya kwana 3 cikin abin nan. Kafin tumatar in ya lalace yadda yake tumatar, in aka aje tumatar inda bai dace ba, in ya lalace ya yake, to haka tsutsotsi sun taso, wasu sun canye kunne, wasu sun cinye hanci, wasu sun gurgure harshe da baki da sauransu, duk sun gurgure. Duk sun gurgure. Kwana 3 ana buɗa za a ga mutum wani abu za a ga, sai a ji tsoro. To shi ne ga kewa kuma bai jin komi ɗib, ba abin da ke ji ɗib. To kuma haka zai zauna. In saura shekara kaza duniya ta tashi, to yana nan. In saura miliyan ma dai yana nan, yana nan, yana ta kwanciya, ba kuma magana ya juya, bari juya in huta. A nan ne ake juya ana huta ko? Can ba a juya, an kwanta kenan. Shi kenan. In ka ga mutum tsaye bisa ƙafafunsa, Israfil ya busa ƙaho, sai sabon aiki kuma sai ya fara kuma. To ka gani malam, akwai fa aiki, akwai aiki, akwai aiki. Allah dai samu dace. Shi ne wa alamul barzakh, shi muke magana. Alamul barzakh, duniyar barzakh, barzakh tsakanin duniya da lahira. Ya bar duniya bai ba je lahira ba. Lahira shine ƙarshe, ma'ana al'akhir ba shine muke cewa ƙarshe ba. Yawmul akhir, ranar ƙarshe. Daga ita ba sauran faduwar rana kuma. Rana ta gama faɗuwa. Wa makhawifu, da tsorace-tsoracen da yake a wajen. Wa alamul qiyama, duniyan alqiyama. Wa ahwaliha, da tsarmatakai, inji malaman mu na zauri. Jam'in tsoro sai su ce tsarmatakai. Tsorace-tsorace ma'ana. Alam yakun alayhi khawfun min tilka nasha'at. To in dai mutum na da wilaya sahihiya, to baya da wannan tsoron wannan duniyoyin da wayannan matakan da za a wuce, baya da tsoro. Fa alaihi yakunu da'u minna wa da'u aidan minna. Saboda haka in ka duba za ka ga da ciwon da maganin da yana wurin mu. Mu ne ciwon, mu ne maganin. Ka gani, mu ne ciwon kawo kanmu, kuma magani na hannu. Kama kala amirul mu'minin alayhi salam fil abiyat al mansubati ilayhi. Amirul mu'minin yayi wani baiti ya ce dawa'uka fika wa ma tashkur wa da'uka minka wa ma tubsir. Maganinka na tare da kai amma baka sani ba. Ciwon ka kuma daga gare ka ne amma baka gani. Kai ne ciwon. To ka gani. Wato in dai aka halicci mutum to an gama da shi. Wallahi da an kawo mutum duniyan nan malam an gama da shi. Shikenan, shikenan.
Komai an tattara an miƙa masa. Na gani. Kamar a jefa mutum ruwa ne, aka jefa mutum ruwa ai kaga ya rage wajen san yana so ya fita to ya san yadda sai ya fujun fujun. In kuma ya so ya fita shikenan sai ya bari ruwa ya tafi da shi. To haka yake, duniyar nan kamar teku ne an wurgo ka kawai. To amma Amirul Mu'minin nan dai kaga yadda ake gaba da shi. Gaba da shi. Duk wanda ya kafa jam'iyya sabuwa kaga mutane sun yi haza cikinta. Ko? Kai har ma jama da waccan da wannan sai su haɗe, sai kaga mutane sun yi haza sun shiga. Banda jam'iyyar Annabi ta Amirul Mu'minin, wadda Amirul Mu'minin ke jagoranta. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ala inna hizballahi humul ghalibun. Banda jam'iyyar Annabi da ya kafa, ya sa Imam Amirul Mu'minin shugaba, ya sanya membobin ta Shi'a, Aliyun wa Shi'atu. To banda wannan jam'iyya ba ta da farin jini ga musulmi, amma ba ga kafirai ba, ga musulmi. Ga musulmi. Ga gani. Allahu akbar. Kai Allah ya iya gwaji. Allah ka taimake mu ci jaraba.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To shi ne. Wafil kafi sharif bi sanadihi ila Imam Sadiq alaihi salam annahu qala lirajulin, ya ce ma wani mutum, innaka qad ju'ilta tabiba nafsika, kai ne fa likitan kanka, an sanya ka kai ne likitan kanka. Wa buyina laka da'u, an kuma gayyana maka abin nan, an maka bayanin ita cuta ɗin ko ciwon. Wa urrifat ayatu siha, kuma an sanar da kai ayoyin da zaka gane kana lafiya ko baka lafiya. Wa dulilta ala dawai, an nuna maka, an shiryar da kai zuwa ga magani. Fanzur kaifa qiyamuka ala nafsika, duba ka kida zaka kula da kanka. Ka lura da zaka kula da kanka. Wato yanzu kai ne komi da komi na hannunka, kai ne likita, kai ne nurse, kai ne mai ba da magani, kai ne komi, kai ne, saboda komi an riga an maka tafsiri, ga Alkur'ani, ga manzo, ga ahlul, ga kowa an aiko maka, an tanada maka. Man aqama ala maridin thalathata ayamin ba'athahu Allahu yawm al-qiyamati ma'a Ibrahim al-Khalil alayhi salam wajaza ala sirati. A cikin abin nan, wanda ya jinyan mara lafiya kwana 3 jere, to zai tashi tare da Annabi Ibrahim alayhi salam, kuma zai ƙetare sirati cikin sauƙi. To kaga yanzu kai kamata kai jinyan kanka da kanka. Wannan fa mai jinya kenan, mai jinya mara lafiya, yi jinya mara lafiya kwana 3 jere, to yana da wannan ladan, tare da Annabi Ibrahim za a tashi shi, kuma sirati zai wuce ne fam kamar shi kenan, ya wuce kawai. To yanzu kai ne likitan kanka, kai ne nas ɗin kanka, kai ne mai jinyan kanka, magani ma na hannunka. To kwana nawa kake tare da wannan maganin? Shekara nawa kake? To ayyuhal insanu, ya kai wannan mutum, fika amalu wa akhlaqu wa qa'id fasida. Matsalar ka shine kana da ayyuka da ɗabi'u da aƙidodi fasidai, batattun aƙidodi, batattun ayyuka. Wata kunu risalatul anbiya'i wa anwarul fitrati wal aqli adawatu naji'a. Saƙon annabawa da hasken fidira da Allah ya yi ma mutum, adawatu naji'a. Mutane wannan maganunuwa ne naji'a, masu me za mu ce manaji'a, shay'un naji'a, dawa'un naji'u, wato magani karhiyan, in ji Bahaushe ko wai magani karhiyan, ma'ana mujarrabi. Eh, to shine naji'a, magani nan take. Wai tumu islahun nufus bis sa'i fi taskiyatiha. To kaji hanyar da ake samu, za a yi ƙoƙari ne wajen tazkiya wa tasfiyatiha, da tantance ita rai din. Qad ablaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa ma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ta gani? Saka shine kawai maganin, ba wani magani sai shi. Gashi da wahala kuma. Wallahi mutum ya bar abin da ran shi ke so yana da wahala, yana da wahalan gaske, sai taimakon Allah. Mutum ya hada da addu'a, Allah ya taimaki mutum ya zama ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya fi ƙarfin ransa. Ga shaidan na kan zagi shi kuma Yana da ya zama ɗan kanzagi, yana cewa ai daidai ne, wa kaga ya mutu ya dawo, ai kai baka ba isa mutuwa ba, yaushe zaka mutu, wani ma da ya tafi ka san me yake ciki yanzu, kuma ga wannan nan shekara kaza bai mutu ba sai kai ya ta kama kanka mutuwa haka nan. Ya mantar da kai har jariri tana bi ciki ta ɗauke, jariri ma ciki tana bi ta ɗauke, ko ya fito yau ya bar duniya yau, ko ba yana ana yi ba. To amma sai ya ce wai kai dan me ka kallon wani, ai ya riga zuwa, wanda ya riga zuwa shi yake riga tafiya. Wani jawa ce maka shi ke dan shi ke mutum wannan. Saboda haka sai mutum ya saki jiki. Nurul fitra, hasken halitta na asasi, na asali, fitra, nature, yadda aka halicci mutum asasa, asala. Ai lokacin da aka halicce ka, an halicce ka fitriyan, zuciyarka fes ba komai cikinta, sai wannan hasken na fitra. Hannunka bai taba komi ba, kafa ka bata je ko ina ba, kunnanka bai ji komi ba, idanunka bai ga komi ba. To shine kama cikin wannan din aljihadul akbar na Imam ya kawo wani abin nan, in an je lahira aka ga hannun mutum dumu-dumu, kafafu, baki, hannaye kaca-kaca, sai Allah ta'ala ya tambaye shi, a haka za tu raddul amanat? Haka ake maido amana da muka baka, haka za dawo mana da ita? Haka muka baka? A haka za tu raddul amanat? Amanonin da muka baka, wa'annan gababuwan da muka baka, ai amana ne muka baka da hannaye da don ka ji daɗin bin mu. To haka za ka dawo mana da su kace-kace, haka muka baka su? To sai mutum ya yi gaga. A haka za tu raddul amanat? In an baka ajiya sai ka dawo da ita kaca-kaca? Ba kana an baka ajiya amana, an amintu da kai, an baka amana, ai wuri kake nema na musamman ka aji dan kaka ji kunya, ko ka a nema babu, ko gara ta cinye, ko ya samu naƙasu. To an baka wa'annan gababuwan amana, kuma ka dawo da su, ga su ga yanda suke. To sai a tambaye ka a ce haka za tu raddul amanat? Haka ake dawo da amana? An ba mutum amana sai ya dawo da ita haka? To mutum shi ya san amsa da wanda zai bayar. To shine hadha tamamul kalami fi halil mutawassitina. To wannan shine cikan magana a cikin halin matsakaitan mutane. Wa ammal kummaluna, amma su wani da wani manya kenan, amma su wani da wani, wal mu'minuna al mutma'innuna, mu'minai na tsatsu, fa innahum la yakrahuna al mauta, ba sa kin mutuwa, walakinnahum yastawhishunahu wa yakhafuna, amma dai suna kewashi, suna kewar mutuwa. Me yasa bata zo ba? Kewata suke, me yasa bata zo ba? Aina hiya? Babu Ali yana cewa ina shi wannan ashkasa da ma ya zo ya gama da ni in huta, wanda manzo Allah ce zai sari kaina ɗin nan, ina yake? Yana ina? Ya zo ya sare. Ka gani malam, har ya kai yana burin a raba shi da duniyar ma shi ya huta. Wa yakhafunahu, yastawhishunahu wa yakhafunahu, suna jin kewansa, suna kuma jin tsoronsa, amma ba tsoro irin namu ba. La'annahum yakhshawna azamatal haqqil muta'ali. Me suke tsoro? Haduwa da Allah madaukakin sarki. In sun haɗu me za su ce mashi? Tsoron su kenan, ba mutuwa suke tsoro ba. Su gansu gaban Allah ta'ala su ce masa mene? To shine tsoron su. Wa jalali zatihi al-muqaddas, da girman zatinsa mai tsarki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, fa aina haulul muttala? Ina tsoron haɗuwa? Al-muttala shine wato ganin farko, ganin farko. Ana fassara shi da alkiyama, ana ce mashi al-muttala alkiyama umuma. Ina maganan ganin farko da mutum zai ga abu lokacin farko ya ga abu, haulul muttala. Wa kama kana amirul mu'minin alayhi salamu lailata tasi ashara min shahr Ramadan, ranan 19 ga wata, daren 19 ga wata, ya kasance mun da hishan cikin damuwa, da hashatan azima, ɗimuwa mai girma, wa fazi'an, a firgice. Ragama annahu kana yaqulu, duk da kawai an ji shi yana cewa wallahi Labnu Abi Talib anas bil maut min at-tibl bi thadi ummihi. Wallahi dan Abu Talibi hankalinsa ya fi kwanciya da mutuwa fiye da yadda yaro in ya kama maman mahaifiyarsa. Kasan duk rigima yaro aka kama maman mahaifiya ya sai ka ji shiru. Ya ce to yadda yaro ke kama maman mahaifiyarsa ka ji shiru, to haka Ibn Abi Talib yake ɗaukar mutuwa. To ka gani. Duk da an ji shi, amma daren 19 nan, ai duk muna karanta lokacin cikin Ramadan ko? Ya ce ya kai ya kawo, ya shiga ya fita, ya duba sama, ya ce wallahi wannan daren ne da aka yi mun alkawari, wallahi shi ne gaskiya aka gaya man, daren ya zo. Yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tambaya, tsoron barin duniya yake? A'a, ba yana jin tsoron barin duniya ba ne. Yana jin tsoron in ya gabata gaban Allah ta'ala me zai ce ko me zai gani, duk da kuma yana da wannan garanti din da manzon Allah ya bashi. To shine Umar khasul hadisi a takaicen takaicewa na magana, anna khawfa haula yakunu min umur ukhra, tsoron su ba irin namu ba ne, na wani abu ne daban suke tsoro. Wala yakunu min nau'in khawfina, ba irin tsoron mu ba ne. Nahanul musaffadina, mu da aka yi mana mari da talala. Saffadahu ya daure shi da ƙarfe ga kafa da hannu, shine safat, mari. Nahanul musaffadina, mu da aka yi mari da karafa, bil amali, guri ya yi mana mari. Guri, kowa akwai abin da yake guri kuma da shi zai mutu. In ya gama wannan yana jiran wannan, in ya gama wannan ya tuba wannan, in ya cimma wannan ya tuba sabo, har ya mutu cikin guri. To haka muke ɗaure cikin guri. Kuma abin da mutum ke guri shi ke sa a yi zuwa gare shi ko? Yau shi yake fafutuka. Abinda yake guri shi ke fafutuka, fafutukansa ke nuna me yake so. Nahnu musaffadina bil amali wal amani, duka ɗaya ne, guri da amal duka ɗaya ne. Wal muhibbina lid-dunyal faniya, masoyan duniya ƙararriya, muna son duniya. Wa inna quluba awliya Allah, quluba awliya illa, zukatan bayan Allah waliyai, min jarra'il khawf, saboda tsoro, fi muntahal ikhtilafi, to su ma fa sun bambanta, ba iri ɗaya ba ne, ba zukata iri ɗaya ba ne su kansu bayan Allah. Fi ma bainaha, tsakanin su, hatta la yumkinu addul maratibi, har ba za a iya ƙididdige matakan a ce ai wani na martaba ta kaza, wani na matsayi na kaza, wa ihsa'aha, da ƙididdigewa. Wa nahnu nushiru ila ba'dha bi sura mujmala fa naqulu, za mu nuni zuwa ga sura mujmala fa naqulu. Nan ƙauna ga cikin wani littafin da muke karanta ma yara, na ga wani abu da yake da munasaba da wannan haufu din. Shi wannan littafin Alhaqa'iqu fi Mahasin al-Akhlaqi, littafin da ke da wannan. To ya kawo wani abu da ke da munasaba da wannan. Mun san yaushe za mu karanta shi ko kuma mun zo kan shi ne, Allahu a'lam. To mutane sun bambanta dangane da tsoro. Bayan Allah sun bambanta dangane da tsoro, kowa da abin da yake tsoro. Kowane bawan Allah akwai abin da ya tsare masa rai, yake tsoron ya haɗu da Allah da shi. An lura ai. Wa minhum man yaghlibu alaihi khawful mauti qabla tauba, wannan jin tsoron mutuwa ne kamun a bashi dama ya tuba. Kowa ya san me yake yi, kowane mutum ya san me yake ba daidai ba tsakaninsa da Allah, kuma yana sa ran ya bari. To amma yana ta tunanin yaushe zai bari, daɗa mutuwa za ta iske shi yana yi ne ko ya za a yi. To wannan tsoron kada mutuwa ta riske shi bai bari ba ko bai tuba ba, tsoronsa kenan, shi yasa bai son ya haɗu da mutuwa ɗin. An lura ai. Aw khawfu naqadu tauba, ko kuma ya tuba ya bar abin da yake yanzu ya daidaita, amma yana jin tsoron kamun ya bar duniya wato ainihin zai warware tuba din, zai koma yar gidan jiya. An lura ai. Yana jin tsoron kada ya tada tuba. Ai akwai tada tuba ko? Tuban muzuru. Yau kada ya zama tuban muzuru yake. Kada ya zama tuban muzuru yake yi. Eh. Aw khawfu da'f al-quwwati an al-wafa'i bi tamami huquqillah. Akwai wani kuma shi tsoronsa shine ya za a yi ya tsayu da haƙoƙin Allah, ya zama ya cika haƙoƙin Allah.
Aw khawfi zawali riqqatil qalbi wa tabdiliha bil qaswa. Wasu kuma Allah ya taimake su, zukatansu sun karyo, to suna jin tsoron kuma kada wani abu ya shagaltar da su su sake kekashewa, su kuma tsoron su kenan. Aw khawful maili an al istiqamah, ko suna kan tafarki, suna tafiya daidai, to suna tsoron su fanɗari kuma. Su kuma abin da suke tsoro kenan game da Allah ta'ala, shi yasa ba su mutuwa ta riske su ba su daidaita ba. Aw khawfu istila al'ada fi ittiba'i shahawati al-ma'lufa, ko su kuma suna tsoron kada al'adan gargajiya ta yi musu tasiri akan addini. Su kuma tsoron su kenan, al'ada ta rinjaye su akan addini, su kuma tsoron su kenan. To shi yasa ba su son su mutu, sun san abin da suke ba daidai ba ne, kuma ba su son su haɗu da Allah da wannan, to tsoron su kenan su kuma. Aw khawfa an yakilahu Allahu ila hasanatihi allati takala alaiha. Wani kuma tsoronsa shine kada Allah ya bar shi da aikinsa. Wani yana tinƙaho da abin da yake ma Allah, to yana tsoron kuma kada Allah ya bar shi da aikinsa. Ne wata garrara biha, ya rudu da ita, fi ibadillahi, dangane da abin da ya shafi bayan Allah. Aw khawful batar bi kasrati ni'amillahi alaihi. Wani kuma ni'imomin Allah ne suka baibaye shi, yana jin tsoron ko na lahira ne aka kawo. Azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, akwai wannan ayan ko? Yawwa, za a ce masu kun cinye arzikin ku rayuwar duniya. To yanda su wasu kuma tsoron su kenan, wai abin da ake bumbunto musu nan ko na lahiran ne yake zuwa, kafa su cinye raban su. Aw khawful ishtigali anillahi bi ghairillah, ko kuma a jarabce su da shagaltuwa da wani Allah. Da suna tare da Allah, amma yanzu kuma an jarabe su da wani abu, wal iyadu billahi. Aw khawful istidraji bi tawatur ni'ami, ko kuma ai masu istidraji, ni'ima ba ta yankewa, kullun lafiya, komi lafiya, komi kullun lafiya, ba su ba matsala, ba ta jiki, ba ta iyali, ba ta kaza, ba komi yana tafiya daidai. Istidraji ke na ɗaya kayanka, na ɗaya kayanka in ɗauke ka, to shine. Aw khawfu inkishafi gawa'il ta'atihi hatta yabdu lahu min Allah ma lam yakun yahtasib, ko kuma tsoron gawa'il, abin da ka iya faɗowa wanda zai bayyana, zai tona masa asiri a gane matsayin sauran Allah. An lura ai Allah ta'ala yana da sutura, yana suturce mutane ne. To mutum yana tsoron kada ya zama Allah ya bayyana da shi hakikanin yanda yake, wal iyadu billahi. To kowa da irin nau'in tsoronsa. Aw khawfi tabi'atin nasi indahu fil ghibati wal khiyana wal gishi wa ilmaratu, ko kuma jin tsoron tabi'at, haƙoƙin mutane. Yana jin tsoron ya haɗu da Allah, Allah ta'ala ya fidda haƙoƙin mutane a hannunsa, na yi da mutane da ha'inci da algushu da mummunan niyya kan wasu. Mummunan niyya kullawa ne, ina ma wane ya faɗa rijiya, ina ma wane ya samu kaza, ina ma wane ya samu kaza, kaza ya samu wani, ko ba idbaru su'u kenan, mummunan niyya. Aw khawfi ma la yadri annahu yahduthu fi baqiyati umri. To wannan shi yafi yawa. Daga nan zuwa ƙarshen rayuwa mai mutum zai tsinci kansa a ciki, menene mu kuma me ma Allah ke nufi da halittar sa ne? Shin wai da Allah ya nufi mutum ya halicce ka ne dan ya maka rahama, ko ya halicce ka ne dan ya maka azaba? To kuma su wasu tsoron su kenan. Menene makasudin halitta kama tun asali? To ka gani, to wasu kuma su tsoron su kenan. Fi baqi waqti umri aw khawfi ta'jil al uqubati fi dunya. Wasu kuma tsoron kada a kawo azabar lahira ta biyo su nan duniya, a sa su cikin wani hali wanda mutum zai zama la haula lahu wala quwwa. Wal iftidahi, da kunyata, qabla al maut, kamun mutuwa. Aw khawfil igtirari bi zakharifid dunya, ko kuma tsoron ruɗuwa da abun duniya. Zakharif, kawar duniya ta ɗauke mutum hankali, ƙawace ƙawacen duniya su ɗauke hankalin mutum. Aw khawfi itla'i llahi ala sariratihi fi hali gablatihi anhu, ko kuma wani kuma tsoronsa shine Allah na ganin fa abin da yake har cikin zuciyarsa, yana ganin zuciyarsa ba, to wannan tsoron ke damunsa, shi ya sanya baya so ya haɗu da Allah a cikin irin wannan wato ainihin yanayi din, wanda kuma in ya haɗu da Allah a wannan yanayin to akwai matsala. Aw khawfil khatami lahu inda al-maut bi khatimati su, to wannan ma shi ma yana da gayar muhimmanci. Ko kuma tsoron ya cika da mummuna ƙarshen rayuwa.
Ƙarshen rayuwa sai ya wata kalma ko ya wani aiki ko ya wani abu daga shi kuma shi kenan. To kuma makoman aikin makomansa. Wal iyadhu billahi. Allah ka tsare mu daga khatimatu su'i. Aw khawfi sabiqati allati sabaqat lahu fil azali, ko kuma tsoron me aka rubuta masa tun fil azal. Tun fil azal shi wane ne, menene shi, ya koma wannan abin da aka halice shi don wannan abu. Wannan shine tsoro na bayan Allah muminai daban-daban wanda yake ɗauka hankalinsu, wanda yake ɗauka hankalin mutane. Dama za ka dai in dai ba an kai hankalin mutum ba, sai ga hankalin mutum bai kai ba. Sai ga hankalin mutum bai kai a irin wannan ba, musamman dai a irin wannan yanayin da muka samu kanmu a ciki na zaman ƙasa da muke, wata irin ƙasa wadda ba ta barin mutum tare da Allah, ba ta barin mutum tare da Allah, sai wanda Allah ta'ala ya muwafaka, ya matawfiki. Kamar da Amirul Mu'minin yake cewa la budda linnasi min hukuma imma barratan aw fajira. Ba makawa ga mutane su rayu ƙarƙashin hukuma ko ta ƙwarai ko ta tir. Suka ce ya Amirul Mu'minin, mun san ta ƙwarai din, wace ce ta tir din? Ya ce ita ce wadda yake yuqsamu fi halfai'u wa yujahadu fiha fi sabilillah ko wa yufadul hudud, ana tsara haddodin Allah, ana tsaye da haddin Allah, ana kiyaye jinanan mutane, ana raba baitul mali kowa ya samu, ana kuma jihadi fi sabilillah. Amma ba ta da shar'iyya ta addini, ba ta samu license, cikakken lasisi na Allah ba yadda ta wilaya misali. To wannan fajira kenan. Fa ya abudul mu'minu fiha rabbahu. Mumini in ya samu kansa irin wannan hukuma wadda ba ta Allah ba, sai bauta ma Allah ciki ya samu aljanna cikin sauƙi. Domin ita ba ta hana, ba ta haramta haram, ba ta halasta, ba ta hana haram, ba ta wajabta halal, ba ta umarni da kyakkyawa, ba ta hana mummuna. Kai ya rage maka in ka ga dama ka bari. To a irin wannan ake samun aljanna, in ji Amirul Mu'minina. Ita hukuma ba ta sa a yi, ba ta hana mummuna, ba ta umarni da kyakkyawa. Fa ya abudul mu'min rabbahu fiha. Amma ya ce falin ra'i walin ra'iya, in kuma barra ce ta ƙwarai fajira din. Ba mu da barra, ba mu da fajira. Saboda mene? Saboda ita a lokacin da mutum yake cikin irin wannan hukuma din, kamar da Amirul Mu'minin ya ce fa ya abudul mu'minu rabbahu fiha, sai ba mu'mini ya bauta ma Allah a cikinta. Ga abu baya ba kyau, kuma ba mai ce maka kar ka yi, kai ko sai ka hana kanka. Ga abu mai kyau ba mai tilasta kai, sai kai sai ka sa kanka kai. Ga abu ya kamata ba wanda zai ce maka kai, sai ka ga ya kamata sai ka yi. Ga abu ba ya kamata a bar shi, ba mai ce maka sai kai ka ga ya kamata ka bari. Imanin ka sai ya sa ka bari. To shine fa ya abudul mu'minu rabbahu fiha. Sai mumini ya samu riba ya bauta ma Allah ciki, ya gama lafiya ya koma wurin Allah ta'ala. Kaman ka ce irin wannan zamanin namu da muka samu kanmu a ciki, kaman ya fi sauƙin samun aljanna cikin sauƙi. Saboda ba mai saka, ba mai hana, ba mai cewa kai abin kirki, ba mai cewa ka bar abin da ba na kirki ba. Amma kai ka ɗaukan makanka ka bari cikin sauƙi, insha Allah sai mutum ya dace. Fajiri mai ganin ba komi kuma duk abin da aka yi duk ɗaya ne, shikenan, shi kuma ita rayuwa ya haɗu da ajalinsa, shikenan. In ya haɗu da ajalinsa shikenan, magana ta ƙare, shikenan. Can kuma ba a san me ake ciki ba. Ka gani. To Allah ta'ala ya samu dace. Bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد
ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.